Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Rafi darajatul wadud kashfil ghummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina gaishe da mutanen duniya gaba ɗaya, maulidi a kusa. Sai Allah ya sa dai ruwan ya yi mana ɓarna, Allah kuma ya yi bayar wanda ya fi na da. Shi ne nake cewa ɗan adam ka yi haƙuri. In har ka yi haƙuri za ka dace. Mara haƙuri shine wanda bai dace ba. Ai idon ka ya gane wa mai gida. Ko ban ce miliyan kaza ne dai, kai da kanka ma ka sani. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Rafi darajatul wadud kashfil ghummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Yau akwai bidiyoyin da nace zan yi. Peace, nace zan yi bayani akan kifi, abubuwan ruwa. Kafin nan wani ya ce mun don Allah don Annabi kai mana bayani akan ɓawon gyaɗa. Na ce mishi ɓawon gyaɗa na kasuwa ne. Gyaɗan da aka ci aka zubar da ɓawon ba a so. Shi ne za ka nema sabulu kala 12, kala daban-daban 12. Ka daka gyaɗan daban, ka daka sabulun daban, ka ƙara haɗa su, ka daka su, ka ringa wanka da shi, ka je kasuwa ka gani sai ka ga abun mamaki. Bayan wannan, mai gida, kowa da lokacin shi. Idan mutum yana time nashi, ka bar shi kawai a time nashi. In ka ce lokaci kaza wane yana cikin lokacin sa, zan canja lokacin, lokacin ka Allah zai iya canjawa. Ka yi zamanin ka ya wuce. Ka bar mutum kawai da lokacin shi. Ina fatan ka gane. Idan har zaki ya ja da baya, ko kuma ake cewa damisa ya ja da baya. Kai nisa, idan ya dawo ba zai yi abu mai kyau ba. Haka zalika wanda ka san shi kamar yadda ka san kanka. To, ka ga waɗansu asirinsa da yawa ka san su. To mai shi ya iya bakin shi, ya yi shiru ya yi zamansa. Ba na son wane, ba na son wane baya hana mutum ya ci gaba. Ina son wane, ina son wane baya kawo mai shi ya ci gaba. Kowa da lokacin shi. Mai gida, bari in karantar ma da abu ɗaya. Idan lokacin da mutane suke zagin ka, wannan lokacin ne time ɗin aikinka, ka gane? Shege ne, ɗan haram ne, na tsine mishi, ɓarawo ne, madamfari ne, mai gida ci gaba da aikinka. Lokaci ne lokacin. Ka taɓa ganin mutane suna zaune suna gulman mahaukaci? No? Saboda ya zama bai da hankali, bai da komai. Ka gane? In ka zama talaka fitik, za a zage ka. In kai kuɗi za a zage ka. In kai tsaka-tsakiya ne za a zage ka. Zagi an zaga. Ni maganan baya na daɗi ma nake ji saboda zunubin nawa kake ragewa. Ka gani? Zunubin nawa kawai kake ragewa. To, tunda haka ne ni me ruwana, tunda zunubi na kawai kake ragewa, ai ni babu ruwana. Ba magana za ka yi ba, ka ɓarka bakinka har baya. In ni da kai mun haɗa ido, maganan da ka faɗa, wallahi za ka canja baki. Saboda me yasa? Saboda ba iya tanka, saboda gaskiya nake faɗa. Ba a nan ba ka kai ni har kotun duniya. Na je zan ci galaba kanka saboda ina amfani da gaskiya. In ka yi niyya, ka ɗauki sirrikan da nake badawa. In ba ka yi niyya ba ka bari. Shi ne magana. Kar ka kira ni a waya, kar ka zo gidana, ban san ka ba, ba ka san ni ba. In ka yarda da ni, ka yarda da Allah, ka yarda da ni, Alhamdulillah. In ba ka yarda da ni ba, shi kenan. La dira, la dirara.
Mai gida, wannan mai guntun katifa ne. Kamar katifa da ake kwanciya kai wanda ya tsufa, ƙaiƙayi, maganin ƙaiƙayi ne wannan. Za ka ɓaro da yawa ne, ka nemi kalanzir ka saka cikin kalanzir. Ka bar shi minti 30. Shi wannan ɗin, in yayi minti 30 a cikin kalanzir ɗin za ka matse shi. Ba ka matse shi ba. Za ka matse shi. Wannan ne, za ka sa wuta ne ka ƙona. In ka ƙona shi sai ka haɗa da man kaɗanya. Ka ringa shafawa da ƙaiƙayi yana damun. Yana kashe ƙaiƙayi nan da nan. Za ka ga mutum ƙuraje ya fito ma fuska gaba ɗaya yana so ya ɓata fuskansa. Ba? Ka nemo kaba, kaba ɗaya ɗaya ne, ka ƙona kaba. In kaban ya zama toka sai ka haɗa kaban da ruwa. Ka ringa shafa inda yake ƙuraje ƙuraje yana kashewa take. Bari mu shiga cikin kifayen ruwa. Akwai wani kifi ana kiranshi lamsa. Yana da dogon baki kamar lamsa. In ka fasa kanshi, ƙwaƙwalwan shi kamar na ɗan adam. Wanda ba sa iya riƙe karatu. Wanda ba sa iya riƙe karatu da ku nake. Ƙwaƙwalwan za ku cire kamar guda bakwai ko takwas. Ƙwaƙwalwan za ka saka a cikin, ƙwaƙwalwan za ka saka cikin kwalban, za ka samu ƙwaya bakwai. Ka zuba kalan turaren da ranka ke so sai ka kwaɓa shi. Ba ka kwaɓa shi, in za ka je ka kwanta bacci sai ka shafa a kanka ko da gashi ba matsala. Har ka samu sati ɗaya. Mai gida ƙaiƙayi. Gelan shi. In kana so a yi wa mutum transfer yanzu ko kuma kai da kanka kake so a yi maka transfer zuwa gari kaza, za ka tara gela ne guda bakwai. Sai ka nemi yanda za ka yi ka daka shi ko ka ƙona. Idan ka ƙona ko ka daka, sai ka ɗauki wannan garin gelan ka saka cikin turaren shafawanka kuma. Duk lokacin da ka sa hannunka za ka zo ka shafa sai ka roƙi Allah. Allah, ina wuri kaza ina so a cire ni a nan a kai ni can. A'a, Allah wane kaza yana wurin kaza. Kuma yana takura mana, yana nuna mana isa da mallaka, ya Allah ka nisance shi da mu. Ka gani? Sai ka shafa. Mai gida, za ka ga ikon Allah. Kashushuwan shi ba zan faɗa ba. Saboda wani zai iya aikata wani mummunan abu da shi. Ka san margi ba? Kan margi. Shi ake kira kuɗi. Almal. Ka duba mana in ka ga bargi ka lura da kanshi za ka ga taɓo-taɓo. Taɓo-taɓo in ka ƙirga shi ka je ka haɗa zai baka Allahu. 66 mai gida. Me yasa ni, me yasa ko da yake haka ne ma? In har ba ka da maƙiya to ka tabbatar ba ka kai ba. Amma ka san da kai nake ko? To ka ji daɗi ba ka ji daɗi ba, in time ɗin maulidin mu yayi sai mun yi shi da yardan Allah. Namu zai riga na Kano don an gayyace mu musamman na Kano. Lokaci bai yi ba, lokacin da ya sa zai yi maulidi bai yi ba. Amma namu in Allah ya yarda ya kusa 25 ga wata. In ka ji mutum zai, zan zo yi maulidi a taimaka saboda Allah, a taimaka saboda Allah. Mai gida, ba maulidi za ka yi ba, maula za ka yi. Kar ka ce a taimaka ma, Allah ya riga ya taimaka ma tun da ka so Manzon Allah har ka ce za ka yi maulidi. Kar ka ce wani ya taimaka maka, bari Allah zai taimaka ma. In an ba ka, ka karɓa. Amma kar ka fito waje kana bara. Ba maulidi za ka ba, ka fito maula ne ka yi. To na, unguwa ma haka. Maulidi na gaske muke. Ka so ka ba mu kuɗi kar in ba ka so ka bari. In ka so ka taimake mu don Allah